Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata shirin da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata shine da ke duba kan tarbiyya, zamantakewar iyali, yara da dai sauransu, inda muke binciko matsalolin mata mu tattauna kan maudu'ai daban-daban da suka shafi mata, yara, masu gida da dai sauran iyalai. Inda a kodayaushe muna gayyato baƙi mu tattauna mai fashin baƙi kan maudu'in da muke ɗauke da shi lokaci kuma mu tattauna ta cikin gida. Kamar kullum, suna na Fa'iza Aliyu Yakubu, wacce zan kasance mai jan ragamar shirin a yau, inda na samu halaccin baƙuwa wacce za mu tattauna da ita kan maudu'in mu. Maudu'in namu shine wato rashin wato fahimta a zamantakewa, inda wannan shine maudu'in da za mu taɓa. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, a dakace mu, idan mun dawo za mu gabatar da baƙon kuma shirin zai ɗora. A dakace mu. Mu tsunduma cikin shirin, inda za mu fara a rukunin farko. Maudu'in namu shine rashin fahimta a zamantakewa, inda za mu taɓo rashin fahimta a kan zamantakewa tun ma a neman aure, wato soyayya kenan, da kuma a cikin rayuwar auren, wanda hakan na haifar da matsaloli daban-daban, wanda yana haifar da matsalolin da ke lalata zamantakewar aure, wani lokacin ma ya kawo rabuwar auren ma baki ɗaya. Inda mun samu halarcin baƙuwar, wato babban baƙuwar mu ta yau, mun samu halartar wato Hajiya Sakina Abdulmumini, wacce za ta mana fashin baki akan wannan maudu'in da muke ɗauke da shi. Barka da shigowa, Hajiya Sakina.
Barka ka dai, Hajiya Fa'iza, barka da wannan lokaci.
Fatan an shigo lafiya.
A lafiya kalau, alhamdulillah.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
To Hajiya Sakina, kin ji maudu'in namu. Idan aka ce rashin fahimta, an san dai wani babban abu ne, saboda a zamantakewa, ko ba ma ta soyayya ta aure ba, ta yau da gobe ma, ko kasuwanci, ko ina ne, wurin aiki, in dai aka samu rashin fahimta, to ana nufin matsala ne a gurin, wanda rashin fahimtar nan shi ke kawo matsala. Muka ɗauke shi a zamantakewa tun daga neman aure ma har zuwa cikin rayuwar auren, wanda wani lokaci su da yawa shi ke haifar ma da rabuwar aure baki ɗaya.
har zuwa zamantakewa,
Wani lokacin ba a rabu kuma auren ya ƙi daɗi, wanda rashin fahimtar nan shine ya haifar da shi, wanda aka ce tubali, in an gina tubali mai kyau na abu, abun zai yi kyau. Kin ga kenan in an samu fahimta tun daga waje, aure zai yi kyau. Aka samu rashin fahimta, to ba lallai wannan auren yayi daɗi ba. Ya kike kallon?
To assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Na ji daɗin wannan hira wallahi, kamar abin da yake damuna ne a cikin zuciyata aka taɓa min shi. To kisa idan ka samu abin da damun yana damun ka, zaka kafi mai da hankali a kan shi. Kuma kullum abin da ni nake hange da gaske, rashin fahimta ce yake kawo taɓarɓarewar komai. Kiga an zo aure babu fahimta, aure sai an yi shi ka dinga da na sani, ita macen tana da na sani, kai kana da na sani. Amma tun kafin a aure idan an tsaya an fahimci juna, asali ma wace ce wacce zan aura, ke ma asali wane ne wanda zan aura. Shi aure idan aka zo kadamin shi, dan Allah mu duba tsakaninmu da Allah, babu ƙarya, abu ne na rayuwa har abadan. Ni gani nake duk namijin da zai aure ki, bacin wani ɗan lokaci nan da nan ya kosa da ke, kamar soyayyar da gaske bata shiga cikin zuciyar shi ba, da gaske fa sanki yake yi ba. Idan sanki yake, duk abin da ya gani ba daidai ba daga gare ki, ya gyara miki. Idan yana zuwa neman auren ki, ya fara sanar da ke halayen shi wanda yake da shi na ɓoye. Ni gaskiya wancan mai son kaza ne, ni namiji ne mai buƙatar kaza, ni namiji ne mai buƙatar kaza. Idan har ke mai hankali ce, za ki fara gane menene matsalarsa. Eh, wannan ya cancanci namijin da zan je na zauna da shi? A'a, bai cancanta ba. Amma idan babu wannan fahimta tun kafin ku yi aure, sai an yi aure sai ki dinga ganin abin, to ya wane ya canja, ya wane ya min kaza, an ya wane ne kuwa? Ke kada ba za ki dinga hira fa da a surutu, to ya wane kaza kaza kaza. Amma da ya sanar da ke ni ga abin da nake so, to da za ki ga abubuwa da yawa. To me yasa ki ji mutane malamai suna faɗa cewa sanar da mace daidai da abincin da kake son ci, da ko ban iya ba in je in koyo. Wala Allah biski kake so, ban iya biski ba. To amma saboda ka sanar da ni biskin kake so, zan san yadda za a yi na koya saboda in faranta maka rai. Ni namiji ne mai son sa hijab idan muka yi aure. To.
Ki sani fa da kunnen ki fa ya gaya miki fa, ba sai da aka yi auren ba za ki ce niyya za ka ce ba zan saka hijabi, haka ake, haka ake, kaza kaza.
Hijab yake Kuma kin ga shi ma kaman ba adalci ba ne, bai gaya miki ba sai da aka yi aure ya ce dole kaza yake so.
Alhamdulillah. Idan ya sanar da ke matsalolinsa, ko da bai gaya miki duka ba, za ki kiyaye wasu abubuwan. Sannan kuma bayan aure shi ana so a yi haƙuri da juna saboda a ƙara fahimtar juna. Wani auren sai kiga an yi shi wata 2, shekara 1, nan da nan an ƙosa da juna. Idan kika ji namiji yana faɗan laifuffukan mace, kare ba zai ci ba. In kika ji mace tana faɗan laifin namiji, sai ki ce to a yaushe aka samu wannan matsalolin da suka fito?
Sai ki sun wani shekara da yawa.
Da yawa. Amma idan da kun yi haƙuri kun fahimci juna, mace ko samun ta kai ba ta da ilimi addini, yanzu akwai makarantar matan aure.
Sosai, ai haƙƙin ma ilimin ta yana kansa.
Akwai makarantar matan aure. To ni wancan am na ga karatunki yi min ƙarancin da nake da buƙatar shi, bari in saka ki a islamiyya, ba wani damuwa ba ne ba.
Za ki koma makaranta.
Amma sai ki ga mutum nan da nan ya dinga faɗa ita ba ta da kaza, ba ta iya kaza ba, ba ta iya abinci ba, ba ta na menene. Idan kai haƙuri kana fahimtar da ita yau da kullum, zaka ga wasu abubuwan suna gyaruwa. Saboda rashin fahimtar nan yana tafiya ne wallahi har ku haifi 'ya'ya. Idan ba ku samu wannan fahimtar batun wuri, za ka ga namiji yana da ɓoye abu. Shi dama mace ce mai saurin fito da damuwa, ta fito ta fiye surutu, sai cikin fiye surutu kin fiye ke magana da Allah waye ba shi da lokacin ki, aikin shi ya fi mishi muhimmanci. Wallahi kuma da namiji zai dinga tsaya wani lokaci yana sauraron mace, a wannan maganar tata zai dinga gano illolinta. Wance ki daina kaza, wance bana son kaza.
Kaza.
A neman ma fa zancen auren ma fa, idan kine masa wani labarin ko ya shiru yana karanta ki, ya kike, maybe wani abu ne da kike faɗa wanda baya so, zai gaya miki ni fa wance bana son kalmar nan da kike faɗa, ko wance ni bana son kaza. Sai ki yi ƙoƙari, tunda har kina son shi, kina so ku yi rayuwa da shi ta har abadan, zauna ku fahimci juna. Sannan kuma abin da nake so na ƙara baki haske akai, idan ba ku samu wannan fahimtar junan ba, namiji yana da ɓoye abubuwan shi na samun rayuwar shi. Ba ca fa ne da maza wa komai su zo su gaya matansu na samu kaza, na samu duk, amma fa yana da muhimmanci, saboda duk duniyar nan yau ko mutuwa kai, babu mai kula da 'ya'yanka wallahi sama da matarka.
Matarka sosai. Ita ce za ta iya shiga kowane ƙalubale.
Ban yanke mishi kowa ba, kowa ne yake da shi a duniyar nan, ba wanda zai iya sadaukar da rayuwar shi akan ɗanka wallahi sai matarka.
Ai saboda 'ya'yanta ne ita. Sosai. Ai uwa ce ita.
Nuna mata samun ka me a ciki, wancan na sai kaza, ina da abu a guri kaza, zo mu je ki gani. Saboda yau ka faɗi ka mutu, baka san rayuwar da za ta yi da 'ya'yanka ba.
Sosai. Kuma sannan yanzu a dangi mutane da dangi da mutane da babu amana.
Babu amana.
Wani abin ka siya tsakaninka da wani baka sani ba, kana faɗuwa kana mutuwa za a ɓoye mata.
Wani ma ɗan uwan naka ne mai cutar da kai.
Za ta san ma akwai ba.
Za a ɓoye mata. Sannan kuma me, ka yi haƙuri, zauna da matarka. Baki yi aiki ba, to koyi sana'a. Tun kana raye a duniya ta koyi sana'ar da ka san cewa ka kafa ta akan neman kuɗi.
Sana'a. Yau in baka nan za ta kula da 'ya'ya.
Yanzu a kowace na sani mijinta ya mutu ya ban mata dukiya.
Ta rasa ya za ta.
Ta saboda me? Bata saba, ita kawai yar hutu ce, tana kwance a gida, bata saba sana'a ba, ba abin da ta iya yi.
To kin ga to dukiyar zai iya lalacewa tunda bata iya juya shi ba.
Alhamdulillah. Idan ka nuna mata cewa nemi sana'a ko ta gida ce, bana so ki fita, nemi sana'a a gida, wala za ta rufa kanta asiri.
Sosai.
Kuma duk abin nan da yake kawowa fahimta ce. Zaunar da matarka, kin ga na sai abu a waje kaza, na yi kaza, ko ba za ka ɗauki takardun ka bata ta ajiye ba, sannan mata in ka ɗaga ka sai da gaya mata me a ciki. Ni sai na ga kamar ba ma abun ɓoyewa ba ne. Duk matar da za ku haihu da ita ko ɗaya ce, ai ta zama abokiyar sirrinka, abokiyar rayuwarka.
Sosai, sosai, sosai.
To idan aka ce babu fahimtar nan, gaskiya akwai matsaloli. Kullum wannan abin ne yana damuna, ko mace ce zan ce ku fahimci dai juna da mutum.
Kafin ku yi aure. Na'am, to Hajiya Sakina, kina ganin wannan rashin fahimtar shi ke haifar da matsaloli da zaki ga auren soyayya ya rikide ya zama kiyayya? Sai kiga aure a yanzu an yi shi ana son juna kamar za a cinye juna.
Sosai.
Kwana biyu sai kiga tsananin tsana ya bayyana daga gurin namijin da macen, zama ya ki daɗi. In aka ce wani wasu ma aka nuna miji aka ce sun yi soyayya, zaki kama auren haɗi ne.
Kamar maƙiya.
Wani auren haɗin ma ya fi shi daɗi.
Sosai.
Kuma ita ta gan shi, ya ganta, suka yadda suka amince suka yi auren, amma sai ya rikide ya zama tsananin ƙiyayya ba soyayya ba.
Shi ya ganta. Shi Wallahi duk rashin fahimta ce.
Kina ganin rashin fahimtar ke haifar da wannan?
Duk rashin, akwai matar da na sani sun zauna da mijinta suna rayuwa cikin jin daɗi, cikin kwanciyar hankali. Da ta ga ya canja, ta kasa ɗan gane shi, zama ta da shi ta ce, wane na'am, me yake faruwa ne? Na ga ka canja min. A matsayinsa na mai gida shugaba, me ya kamata a yi mata? Sai ya zaunar da ita ya gaya mata
Ya mata bayani in akwai wata matsala ne.
Saboda yawanci zaki ga a tarbiyyar mu na iyayenmu suka nuna mana, idan kin ga mijinki ya canja, dan ba shi space kaɗan. Sai daga baya sai ki same shi lokacin da kike ganin shi ba shi da hayaniya, ba shi da wani Lafiya, kwana biyu na ga ka canja, ko wani laifi ne maka ko me? To a adalcin zamantakewa na rayuwa, idan kana so matan nan ku zauna har abada, oh to daman jira nake yi ki gane menene. To kin ji, kin ji, kin ji, kin ji me kika min, ni fa bana son kaza ɗin nan, na gaya miki ka.
Akwai matsala.
To har in dai fa so take, duk matar da aka ga ta zaunar da kai ta ce gaya min matsala ta, to wallahi macen arziki ce ka riƙe ta.
Tana son ma zama da kai.
Kwarai.
In mace ba ta son zama da kai, ba abin da ya dame ta da ɓacin rai.
In wata ce ma ka daina min magana, ni ma na daina.
Wata ai daga inda ka tsaya, daga wanda take ci gaba da nata.
Amma mace ta zaunar da kai ta ringa bin diddigin ka, wai sai ka gaya mata me ta ma yi.
Bata ma rai.
A to ai aljanna ce.
Sosai.
To saboda me yake faruwa, ni mata abin da nake so mu ta ɓangaren mu mu yi haƙuri. Mu yi haƙuri. Kar ki sa ranki wai namiji sai ya so ki 100%, sai ya tattaro hankalinsa ya baki. Yi masa uzuri.
Duk da mu wannan a cikin jinin mu yake, wannan so da kulawar da mai da hankali kullum mu.
Soyayya, ke burin ki a kula da ke. To amma abin da nake so, kullum mun kalubalen mu na rayuwa, wala ba za ki gane kuskure ba sai ran da kika watsar da 'ya'yanki.
Sosai.
Idan kina da 'ya'ya da mutum, cire wannan son ki ajiye shi gefe, ki haƙuri.
Ki zaman 'ya'ya.
Ki zauna ki kula da 'ya'yanki. Ba wai a ki kula da 'ya'yanki ba kin fita daga harkar miji ba ne. Ci gaba da yi masa abin da yake so, ci gaba da mishi yawa abin da yake, amma dinga kallon meye makomar 'ya'yanki.
Abin da shari'a shar'anta. 'Ya'yanki.
Wala ko sakin ki aka yi ɗaya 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 ɗaya, wani namijin sai ya ki kara ya riƙe miki shi.
Sosai.
Wani namijin ma kai tsaye zai gaya miki ce ni wallahi ba zan iya riƙe dan wani ba.
Wani wallahi ba ma riƙewa ba, ko ziyara zai ce miki ni fa ban san 'ya'yanki suna zuwa nan gida.
Aha, to amma idan kika yi haƙuri, kika kau da kai, sai kiga abin ya wuce.
Sosai.
Duk iyayenmu da suka yi haƙuri, wallahi ba komai ba ne ba, kau da kan ne.
Sosai.
Ba a bata musu rai ba ne.
Na'am, sosai, saboda kin ga akwai wani wata da na sani, tana ba mu labari, yanzu ba ta da aure, ta kai irin shekara kusan 60 ma da wani abu.
Allah sarki.
Auren da mijin ma kaɗai shekara 40. Amma sai kwanan nan ta nemi mijin ya sake ta.
Allah sarki.
Saboda me? Ta ce ita tun da suka yi aure farko farko ma cikin kunci take na halin shi, ta gaji halin shi, amma suna da 'ya'ya biyar. Sai ta sha alwashin ba za ta rabu da shi ba, za ta yi haƙuri ta jure har sai lokacin da autanta ya zama mutum.
Allah sarki.
Ya zama na dukkan 'ya'yanta ba su buƙatanta a rayuwarsu, ba su buƙatar wani taimakonsa, sun isa su riƙe kansu.
Allah sarki.
Lokacin ne za ta neman makanta 'yanci, kuma hakan ta yi.
Allah sarki.
Yanzu autanta kanshi ya yi iyali, lokacin ne ta neman makanta 'yanci, ta ce to ni na haƙura da zama da kai, ni ma zan tafi, ta koma gidan ɗanta.
Saboda yanzu 'ya'yan za su kula da ita.
To kin gani, 'ya'yan ta san za su kula da ita, kuma ta san ba ta da ciwon kanta, bar ɗanta a wani gida. To kin ga in ba ta yi haƙurin nan ba, lokacin za ta fita ta bar su a hannun wata. kuma ta bar zuciyarta cikin raɗaɗi kenan kullum da tunanin wani hali suke ciki.
Saboda idan ba ta cire su ba da matsala. Allah sarki.
To kin ga wani ko da yaushe da mata za su dinga jurewa don 'ya'ya.
Wayyo Allah.
Akwai lokacin da in namiji ya ɓata miki, ni yakan ce ki sa a ranki zaman 'ya'yanki kike, ko da kin ji cewa ya fita a ranki, to ki zauna don wa'innan 'ya'yan. Ki tsallaka ki bar 'ya'yanki, wallahi ba ƙaramin tashin hankali ba ne, saboda wasu 'ya'yan a gidan iyayensu, wallahi Hajiya Sakina, marayu suke komawa.
Wallahi.
Tamkar mabarata suke komawa a gidan iyayensu in har iyayensu mata ba sa nan.
Sosai, sosai, sosai. Kuma baki sani ba, baki san wani illa ba. Kada ta wai iya macen ci fa ta sami illa. Shi ma namijin fa ya sami illa.
Sosai.
Saboda duk duniya ba za ka taɓa ɗauko wata mace ta zama madadin uwar 'ya'yanka ba.
uwar 'ya'yanka Ba bai yiwuwa gaskiya.
Duk duniyan nan, duk sanda mace take maka, wallahi ko ni ɗin nan, ko ni ɗin nan, kin ga ban ce miki wai zan cutar da dan wani ba, amma har ga Allah ba zan ce maka saki matarka in zauna riƙe A'a, Wani iya haƙuri, zauna da matarka.
Ba ta bai Zan kula maka da duk wacce ma ta ce maka ba ta son ka. Takan ta riƙe maka 'ya'yanka.
Ta riƙe maka 'ya'yanka, saboda duk yadda kika kai da riƙe dan wani matsala ne.
Sosai.
Mata ne fa ba ma ganewa kishin mu na banza da shiriri ta mukin gwamnati a saki kishi yake ki riƙe 'ya'yanka.
Ki riƙe 'ya'yanta. Wata ma ki riƙe 'ya'yan ma saboda fansa zaki, saboda wanki mugunta.
Kuma 'ya'yan nata ko ba za ki yi shi dan Allah ba. Me amfani kina neman aljanna kuma kin samu lahira?
Sosai.
Kin samu lahira ki bata da kyau, kin shiga wuta. Ba wani abu wancan na an yi haƙuri. Me ma ki je wajen kishi ki ce wancan dan Allah yi haƙuri, zo ku zauna da mai gidan.
Ai ko kishiya ce da ke ta ce miki za ta tafi, ki ce mata dan girma Allah wacce ki yi haƙuri mu zauna ki riƙe 'ya'yanki. Wa za ki ban ma 'ya'yan?
To sai ki To
Gara nuna miki in ce wa za ki ban ma 'ya'yan, riƙe su.
Ki shine rayuwa. In mijin ne kika gani wane, na'am, mu ma ga mu da shegen rawar kai. Daga mace ta shiga gidan miji, ke ƙoƙarin ki ya za matar da suka zauna zama shekara 30, 20 da me ruwanki da ita?
Sosai. Sosai.
Ai tsakaninki da ita sai girmamawa.
Sai girmamawa tsakaninki da ki ita, ki mutunta ta a matsayin ta na
Sai mutuntawa. To ke da baki zo mai bikin haifi ɗa ko ɗaya ba, kin zo kin ce ke zaki daka tsalle ki kori mai 'ya'ya bakwai, takwas, shida, nawa.
To.
To in ban da ma ke da kika zo kika daka tsalle kika ce za ki kore ta, aka bar miki 'ya'yan nan, ko fara aihuwa baki ba, ai ke an hana miki hutu.
Hutun ma da
An hana miki gina naki iyalin ke ma, saboda kin kare kina fara kina amarya kin fara da raino.
Rayuwa. Rainon 'ya'ya.
Tun baki aifo na.
To ta ina rayuwa za ta miki daɗi?
Wala ba zan iya ba. Ai ina gani ina shigowa na ga ke uwar gida kina neman fita, in Allah da lallaba ki zan ki zauna a gida.
Kuma wallahi kin san wani abu, Hajiya Fa'iza, akwai wani abu da mu mata bamu gane wani sirri ba. Kin ga sirrin riƙe 'ya'yan miji abu ne mai muhimmanci. Abu ne fa yana da muhimmanci. Ni mata ina gaya mana, dan Allah dan Annabi mu kula da riƙe 'ya'yan miji. Wallahi sai ki faɗa da kishiya, amma ki haƙuri ki riƙe ɗan miji.
Sosai.
Saboda shi ɗan miji wani sirri ne, bare ɗan da kika zo kika samu a gidan. Kiga na farko, in wannan miji kike gadara kin aure shi, duk abin da ya mallaka kafin ki haifi ɗan da zai zo ya fara mora masa, wa'annan fa 'ya'yan ya fara morawa.
Sun mora Sosai.
Karatu ne ya saka su mai kyau, wala Allah duk ko miliyan nawa aka ce zai kashe wa 'ya'yansa za su yi karatu.
Kuma so da yawa wani lokaci ma za ki ga 'ya'yan ne su za su da su riƙe kike kanki, saboda wani lokaci ɗan da kika haifa ma wallahi bai riƙe ki.
Ina zai riƙe ki? To nawa aka Nawa aka ɗan kishiya ya taso ya taimake ki.
Ɗan da kika riƙe wani lokaci sai kiga shi ya zama mai tausayin ki ma.
Nawa ne aka yi a rayuwa?
So kuma ni ina ganin duk kishin da za ku yi da uwar 'ya'ya bai shafe su ba.
Kina da 'ya'ya da matsala. Kar ku taɓa 'ya'yanku.
Bai shafe su ba, saboda ba su suka miki ba, ke kika mun. So in zan rama kishi na akan ki zan rama, ba ruwana da 'ya'yanki da zan juya kan 'ya'yanki.
Ba da wannan gaskiya tunanin.
To yanzu an zama na ma da 'ya'yan ma ake faɗa, in asirce asirce ne akan 'ya'ya yake karewa yanzu.
Wallahi, sosai.
In menene sai kiga kishi kullum neman
A je faɗa wani kar ya yi zama wani abu, kar ya kaza.
wani abu sosai. Za ki ga in amaryar ce take da wannan zafin kishi da mugun halin, tana nan kullum tana ƙoƙarin ta jefi 'ya'yan uwar gida wai su ki ruwa ko uwar gidan ta ki ruwa.
Wallahi. Kar su su tarwatse.
In uwar gidan ne kuma aka samu mai wannan zafin kishi, ita ma za ki ga tana ƙoƙarin wai in amarya ta shigo, wata ma kan ma ta samu ta aihu, bale ita ta samu 'ya'yanta ma su ma zauna a gidan.
Ya Allah, ya Allah. Yanzu rayuwar nan da gashi nan, Kina ganin a baki da kalubalen kanki da kanki ma wani tashin hankali ne.
Sosai, bale kuma ka shiga haƙƙin mutum.
Ka shiga kuma haƙƙin wani, so kike yi wani ya shiga masifa, so kike wani ki gan shi a bala'i. To ke kanki baki gama take rayuwar ba, balantana yanki da suka taso yanzu yan kuci kuci, so kike ki ga makomarsu ko bayan mutuwarki fata kike ƴaƴanki su zama wani abin alfahari. Wallahi sharri da muke gani, duk nisan jifan shi sai ya dawo gare ka.
So da yawa Kuma so da yawa wannan abin zaki yi shi dan aike ne zai je da kuma ya sauka kan naki ƴaƴan, kina ji kina gani kuma.
Kina ji, a fa malamai da suka faɗa, sharri zaki aikata guda ɗaya yanzu kina ganin ya wuce, wallahi bai wuce ba. Sai ya tafi kan jikokinki. Sai ya tafi kan jikokin jikokinki.
Wallahi wani sharri ma kin manta kin aikata shi, yana ta bibiya.
Akwai ko ma fa kina zaune yanzu, wallahi ni dai Allah ya sani ina wani abu, wani lokaci ina zauna an wani abu na gani sai ce Allah ka yafe mu, Allah ko wani abu nake aikata mara kyau, ni kaɗai yanzu na dinga tunanin ce to ko kaza ne, sai ce to amma Allah ka sani ko ne addu'a ce Allah ka duba kyan zuciyata, in dai zuciyata mai kyau ce, Allah kai min dan zuciyata da take akan mutane.
Aikata ba daidai ba. Allah ka yafe mu in wani abu ne.
Saboda me yake fara, kar ki yadda ki cuci wani.
Ai shi yasa ake son ki kasance da zuciya mai kyau, zuciyarki ta kasance babu hasada, babu cuta, babu keta.
Babu
To zaki dinga tawassali da wannan ki ce ya Allah, kai ka san sirrin da ke cikin zuciya, kai ka san zuciyar da nake da, in har mai kyau ne, Allah ina roƙon ka kai min abu kaza.
Da wannan abu, da gaske. Da zuciyata. To sannan akwai wani
So ba kowa ke irin wannan tawassalin ba, kin cika zuciyarki da keta, ta ina zaki yi wannan abu?
akwai illa da muke da ita mu mata. Ina so in ja hankalin mu da dukkanin wata mace, kin ga yi wa miji addu'a ba ƙaramin abu ba ne. Kina ganin miji ya fita yana fafutuka, ba ki san wahalar da yake ciki ba. Yanzu ke ba aiki kika fito yi ba, da safe kin hana kanki bacci, kin fito so kike ki zo ki aiki. Ni kaina yau da zan zo, za mu zo wannan program din, tun asuba da na tashi ban koma bacci ba.
Saboda kina tunanin ki bitin time, kina da kuma wasu abubuwa a gaban ki.
Saboda ina tunanin za ta zo. To ina kuma ga namiji yayi fafutuka, shine office, shine waye, shine
Rashin fahimta na shi yake hana mu yi musu uzuri. Sai ki ga wani mutum in ya da wani lokaci, wallahi za ki ga maza su da yawa ne nakan cewa abin tausayi ne.
Sosai.
Maza abin tausayi cikin fafutuka suke, da wuya ki ga namiji ya kwanta miki.
Wallahi abin tausayi ne.
Wani fa za ki je yanzu da ya dace miki kanshi na ciwo, kina tunanin gobe ba zai je aiki ba, sai ki ga sassafe ya tashi ya ce miki zan tafi.
Ciwo. Saboda in bai je yayi aikin nan ba, ya san shi rayuwarku.
Ki ce mai ciwon kan ya ce na sha magani kawai.
Shi ne wanda zai ɗauko ya
Ya tafi, amma ke za ki ga kila ciwon kan nan sai ya kai ki ga kwanciya. Sai kin kwanta.
Ki tsaya ki wa mijinki addu'a, Allah ga mijina.
Sosai, wani lokaci za mu ga ma sun shigo fuskan ba a daidai ba, sai ki ga wata mai kwanta yi tunanin kila wane ya gaji.
Ba daidai ba. A wata matsalolin ta ne da ita ya fi cikin Najeriya.
Eh, kila wane ya gaji, sai ta fara kawo mata wata kuma sai ki ji ta ce ni zaka shigo kana daure min fuska, sai ita ma ta daure fuska wai.
Sai ta wane kaza, kaza, kaza. Ni ma bari in fushi. Ke gwana.
Ki san me wani kila ma wani ne ya bata. Wallahi mazan na akwai wanda ba su kai su ci mutuncin su ba, a bakin neman su ke cin mutuncin su.
Wallahi da gaske ne, akwai wani da ya taba bani labari ya gan shi ya damu, ba ma wai wani ne daban.
So suna yawo da wannan ɓacin ran.
Sai da muka ɗan hira muna ta tattaunawar rayuwa, sai ce ya ji zuciyarsa ta sauka. Sai na ce me yasa? Ce wani ne Yaro ɗan cikin shi bai kai ya gaya mishi kaza saboda aiki.
Bata mai rai bai kai ba. Aiki. Kin gani?
Nace to kai haƙuri.
A bakin nema.
Nace ya haife shi.
To kin ga wannan a daidai lokacin ba dan ya tattauna da wata bai samu ya fitar da abin a daidai lokacin yana shiga gida, ta ya za a yi ba za ki ga matar shi ba za ta ga canji a fuskar shi ba?
To, amma saboda me ke faruwa?
To wata saboda rashin fahimta da rashin sanin me ma ke mata ciwo, tana ganin ya shigo wai tana lura da fuskar miji, sai ita ma ta guntse.
Kawai za To amma wallahi ni dai ina gaya mana mu dage yi wa miji addu'a, wallahi abu ne mai sirri sosai. Allah ga mijina ka shiga lamarinsa, Allah a wajen aikin shi ka ɗaukaka shi, kai masa sutura kaza, kai masa kaza, kai masa kaza. Wallahi miji ko rabuwa kika yi da shi kine masa addu'a, wallahi sai ta same ki. Rabuwa fa kun rabu baya auren ki saboda kin haihu da shi.
Kin haihu da shi kuma ai dama in kuka haihu da mutum ba ku rabu ba.
Idan ya samu alkhairi, idan ya samu alkhairi zai wa ƴaƴanki.
ƴaƴanki ne suka samu sosai.
Idan bai samu ba ma ya tarwatse, ke kika tarwatse.
Sosai, ai ko addu'a ne baki a mijinki rayuwar shi ta samu matsala, ƴaƴanki ne suka samu matsala.
Yawwa, to shi yasa tsaya ki wa miji, saboda addu'a miji da mata babu hijabi a wajen Ubangiji. Direct zai shiga. Tashi tsakar dare mu rage bacci, mu wa ƴaƴan mu addu'a, Allah ga wani ɗana ga waye ba sai kin je wajen malami ba kin bashi kuɗi. Da ki bashi kuɗin nan gwanda ki je ki siyo abin da zaki gyara jikinki.
Sosai, na'am. To ina ga bari mu da fasa, idan mun da sai mu dora daga inda muka tsaya.
To, alhamdulillah.
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda daidai nan za mu numfasa, idan mun da za mu dora, a dakace mu.
Alhamdulillah. Mu yake maman mu.
To madalla masu kallon, barkanmu da cikin shirin mata. Idan yanzu kuke kasancewa da mu, to an yi babu ku dan mun yi rukuni na farko, yanzu mun shiga rukuni na biyu, inda a ƙarshen rukuni na biyu ne za mu naɗe tabarman shirin. Maudu'in namu shine rashin fahimta a zamantakewa na wato kafin aure da kuma cikin rayuwar aure, inda muke tattauna da Hajiya Sakina Abdulmumin. Barka da dawowa.
Barka, barka Hajiya Fa'iza.
Kamar wato yadda kika faɗa, a iya tunanin mace za ki ga wani ki tana mai mugayen addu'a.
Wallahi.
Wallahi matuƙar kika aihu da namiji, to ko ya dinga mai addu'a mai kyau dan kan ƴaƴanki zai ƙara. Saboda wallahi kika dinga mai addu'a mara kyau, sai Allah ya jarabce ƴaƴanki.
Sosai.
Wannan addu'ar taki ba ita kadai ba, shi kadai zai taɓa ba, sai ya taɓa kuma ya taɓa ƴaƴanki, ke ya taɓa.
Aiki ma ɗauke. Aha, to abin da kenan ni nake so ke ba fahimci abin, duk addu'ar da zaki wa miji wallahi kanki kika yi wa.
Sosai.
Duk tsananin nan da kike so ya zama wani abu a duniya, ke kika zama. Saboda sai kiga babanki ya zama wani abu, ba lallai an san ki ba.
An san ki ba.
Amma mijinki sai ya zama wani abu, yanzu kansila mijinki ya zama, kina fita ki jana ranki ya daɗe.
Rake sosai.
To kin masa addu'a mai kyau. In wani yanayi ya shiga, su ma mazan ya zama cewa matarsu idan yana da matsala, duk duniya ba ta zai fara zuwa. Misali ya samu mahaifiya ka iya zuwa ka gaya mata abu ta kasa bacci. Saboda gani take ɗanta ya shiga masifa. Kin san iyaye da san 'ya'ya za ta kasa, amma mata ka wance zo kin ji kin ji kin ji a wajen aiki na matsalar da muke ciki, ki taya mu da addu'a.
San 'ya'ya. Da addu'a.
Ki tashi ki yi addu'a, ka nuna wa matarka muhimmancin koya mata ta yi addu'a. Nuna wa 'ya'yanka muhimmancin su yi maka addu'a.
Maka
Ko baka zo ka ce da 'ya'yanka ga matsalar ka, ku zo ku zo ku zo dan siyo wani abin daɗi.
Ka ba su, to ku yi muku
Wai to kuma addu'a zan samu wani abu ne babba kaza kaza kaza.
To ko da ba su iya addu'a ba, suka ce to baba Allah ya ba da sa'a, wallahi shi kadai ma wani abu ne.
Da daɗi. Koya wa 'ya'yanki addu'a, duk abin da za su yi ku yi babanku addu'a, kun yi sallah kun yi wa abbanku addu'a, ku yi mishi addu'a Allah ya bashi lafiya da tsawon rai mai amfani da lafiya, ya ci gaba da siyo mana kaza, ya ci gaba da yi mana kaza.
Addu'a. Allah ya bashi arzikin da zai ci gaba da kula da ku.
To amma da daɗi.
Ai tun suna ƙanana ko sweet ne kika bayar ki nuna mai cu kai addu'a fa Allah ya ƙara ma baba gobe ya ƙaro maka.
Yawwa, ya ƙara maka kaza.
To zaki ga saboda son wannan abin da yake sai ya saba, zaki ga da an bashi zai ce to Allah ya ƙara kuɗi abba ko baba, ka ƙaro mu.
Allah ya ƙara To amma idan ya zama ba mai wa mazajen mu addu'a, ke masoyinki ma fa masoyi ne fa a gari fa kuke mu'amala da shi, kisan wane yana so na, addu'a fa wannan fa ki tambaya malamai ki ji da yawa, abu ne mai kyau. Kar kai addu'a kai kai kadai.
Sosai.
Kar ki addu'a ke ke kadai ki ce Allah ka yi wa ƴaƴana albarka, kai musu kaza, a yi wa ƴan uwanki, yi wa maƙotanki, yi wa al'umma annabi kawa, abu ne ma wannan sosai ma, abu hakki ne ma.
Haɗa. Yi wa ƙawayenki.
Ki yi wa ƴan uwanki da ƙawarki addu'a. Allah, ga ƙawata wance tana cikin damuwa, ka bata mafita.
Allah ka fidda ta, Allah ka yi mata kaza, Allah.
Allah, in miji ne bata da shi, Allah ka bata miji.
Kuma mun kasa gane ma sirrin addu'a, duk wanda kika ma wani addu'a, ke kuma mala'iku za su miki.
Sosai. Ai saboda mustajaba ce.
To kin kin yi wa wani, ke kuma masu tsarki sun yi miki.
Kin gane, addu'a ki wa wani, wallahi mustajaba ce sosai. Saboda kar ki shiga ɗaki ki ce wai saboda ƴaƴanki ke so su zama wani abu, ta musu addu'a, Allah kai wa ɗana kaza. A'a, haɗa da ɗan ɗan uwanki.
Sosai.
Saboda yau ko ɗanki bai samu abin rayuwar duniya ba, ɗan ɗan uwanki ya samu abu, wallahi zai kula da ke.
Sosai.
Allah sai ya ga duba wannan addu'ar da kika yi wa wanan sun ma kula da ke.
Sai ya sa mai tausayin ki.
Yanzu kina zaune ba siɗi ba saɗaɗa, ba ki ji ba, ba ki gani ba, sai ki ji an ce wallahi umma, ina so in ce da umma wance ta shirya, na biya mata Maka.
To kin gani.
Ba faɗanki ne ya biya miki ba, ba ki sani ba.
Ai wasu da yawa da za su baki labarin wa'inda suka biya musu haji, ba 'ya'yansu ba ne ba.
Ba da 'ya'yansu ba ne ba.
Suna zaune wanda ma ba su yi tunani ba su suke biya musu.
To amma gaskiya idan muka zama ba mai wa mazaje addu'a, akwai illa. Da matsala, da matsala. Addu'a ga yi wa iyali da yana da miji yana da kyau. Matarka, dan Allah dan Annabi, maza su daina ɓoye wa matansu samun su sirri da mace ka gaya mata abu ne mai muhimmanci. Wallahi kuna gani, kuna gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kana so ka ga rayuwarka bayan mutuwarka, to ka duba rayuwar ɗan uwanka da ya mutu, wace rayuwa ya kasance bacin da ya mutu.
Sosai.
Ya 'ya'yansa suka kasance, ya iyalinsa suka kasance. Wallahi in baka kula da dan wani ba, wallahi ba mai kula da naka. Ka kula ma da dan wani a marar nan, ba a kula da naka ba.
Sosai.
Yanzu na gaya miki, kwanan a media zaki ga wata mata tana fasa dutse da 'ya'yanta, kuma na imani ga Allah ba su rasa dangin miji ba, ba ta rasa dangin uban 'ya'yan nan ba, ba wanda ya taimake ta. Tana da 'ya'ya 'yan ƙanana ƙanana, sai duniya ta taɗu ta taimake ta. Wala Allah a familinta akwai masu kuɗi.
Sosai.
Ba wanda zai iya kira ta barbada ta tafi ta shiga duniya ta tafi yawon iskanci, sai ai wance bariki take, ai wance kaza kaza.
Ai ba wanda zai ce a dangin su baki ɗaya babu wani. Da an zage ta. Mijinta na mutuwa ta tafi bariki, ko mijinta suna rabuwa ta tafi bariki.
Shi alkhairi ba sai ka ce ka ɗauki ɗawainiyar shi kullum ba, ɗan lokaci zuwa lokaci, wance ga kaza. Kuma mutum ba bai baka ko biyar ba, amma so yake wai ya juya ka, ya maka mulkin mallaka.
Ai duk macen da kika ganta ta watse kan wani dalili, wallahi bata samu masu taimakon ta ba Yanda za a yi ana kula da ke, ana baki abu, kuma ki zaɓi rayuwa mara kyau.
Idan an kula da kai. Akwai wani abu da nake so na haska mana. Akwai wata yanzu illa da take damun mu mata. Dan Allah dan Annabi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah akan abin da nake so na faɗa. Ban ce mata duka ba fa. Mata, maza, wannan rashin kulawar da rashin fahimta yana jefa mata cikin halaka. Mace ce da aurenta, kina da aure da mijinki da suturarki da komai, saboda wannan rashin kulawar da namiji yake ba wa mace, wallahi mace sai ki zauna da ciki tana zance da namiji kamar bazawari za ki ce saurayinta ne.
Sosai. Saurayi da budurwa ko bazawari da sosai.
Kin gane, matar fa aure, kina auren wani namiji, kuma wala ba komai ba ne ba, da ta samu wannan kulawar daga miji, namiji ya riƙe gidansa, ya zama kullum shine mai gida.
Ai kin ga akwai kwanaki wata da na ji ta ce matan aure da yawa suna zaune ne a gidajen aurensu dalilin samarinsu.
Sosai.
Cewa suna rayuwa a gidajen aurensu ne cikin rufin asiri da haƙuri dalilin samarinsu. Ta ce saboda wasu samarin suke ɗaukar ɗawainiyar mata.
Ya Allah. Sosai.
Dan kin taɓa soyayya da mutum, mijinki ya kasa yi miki abu, kina kiran mutum sai kiga ya taimake ki.
Ke wani ma ba ku taɓa soyayya ba.
To ya taimake ki, kila kina shirin ma kin gaji da auren, shi kuma ya dan taimake ki, sai kiga kin haƙura kin zauna. Kin ci gaba kuma da hira da shi.
Shi ba Kai ki zaton ma wai sabon ma namiji a gari.
Sosai.
Kuma ba tsoro fa.
Ba tsoro.
Idan namiji ya riƙe gidan shi.
To kin ga mace tana da abu ɗaya, wallahi ya Hajiya Sakina, muddin ka tsare ma mace komi, wallahi ba ta ganin kowa sai kai.
Ita fa mace
Haka take ita.
Ai ko namiji ne yake son Ko namiji ne yana so ya kafa miki doka ki riƙe masa soyayyarsa, to ya kula da ke.
kowa sai kai. Ya tsare miki komi.
Ya kula da ke. Me ye matsalar ki? Dan ba ta lokaci, dan jita ya ake ciki, me kike ciki.
Ka ji matsalanta. Ko shirme ne ta zo da shi, kai haƙuri ka saurari shirmen nan.
Ka ji ta. To amma wani namiji zai ce saboda ya kafa miki sansa, ai kawai shikenan ya tafi uzurin shi.
Kuma kin ga musamman rashin fahimta ne ya sa wasu maza sun kasa fahimtar ka auri mace ka batta kana yawon wurare daban-daban, business da sauransu, da sunan wai nema.
Da ta tafi aiki.
Wani ma tana magana tana cewa wannan duk baka da lokaci, to in na zauna me za mu ci, nema fa nake zuwa. Wallahi ba ƙaramin illa yake jawa ba, saboda ka tafi wata da watanni, ta rasa wanda za ta yi hira da shi, ta rasa wanda za ta ji shi kusa da ita, ta yi wasa, ta yi dariya da shi, ta rasa shi. To sai kiga ta fara tunanin
Sai ta kira namiji a titi su ringa hira, yana kai ka tafi neman kuɗi, ga wani yana hira da matarka.
Sosai ma. Ta fara duba contact ɗinta, tana tuna mutanenta kafin aure, sai kiga ta fara ɗan hai.
Dan salam, to nan da nan an ansa ta, ya gida, ya kaza, sai kiga
To namiji na fa mace za su haɗu a hanya. Za a haɗa hanya, mace za ta ce mishi ni fa matar aure ce, to ai ni ma mijin aure ne, sai ni.
Shikenan, sai kiga kuma mace ita wata irin halitta ne mai rauni.
Mai rauni.
Nan da nan ake canza mata tunani. Da zaran ka zo da kalamai masu daɗi da kulawa da wani ɗan ihsani kyautata, wallahi zaka sace ta yanzu nan.
Kuma wallahi Sosai.
Tunda bata same shi a nan ba, yanzu nan zaka raunana imaninta.
Imaninta. Bare ka ɗauki babban abu ka bata.
Sosai. Ila ma mijinta bai taɓa bata wannan abu ba.
Sosai. Kuma namiji wai zai ga matarka ya san
Kai ka bata, kuma ka bata lokaci, ta zo maka da shirme da shiririta.
Ka san ba sana'a matarka take ba, ka ganta da manyan abubuwa.
Ko a jikinka.
Baka damu ba.
Sosai.
Magana ta Allah, mu dubi fa abin nan, kulawa da mace yana da wani abu mai muhimmanci. Jin hiran matarka wani abu ne mai muhimmanci, tunda haka kana da lokacin da zaka fita gari ka je ka ga abokinka ko ka je ka ga zo menene matsalar ki, ni wani kaza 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 kaza
Sosai. In ba mai zama bane ba dai, ko da su uku ne a rana ka maida shi.
Saboda kin san shi zaman aure Akwai wani abu da ake faɗa, zama kalma mai daɗi tana sawa a zauna har abada.
Ka dinga kiranta kana ji. Sosai.
Babu da rarrashi zama take har abadan.
Sosai.
Babu rarrashi, babu, kin gane Hausa ta?
Na gane, kuma ba rarrashi.
Idan babu rarrashi sai ki fahimtar abin.
Ai mace Ai za ki ga wata macen, Hajiya Sakina, za ki ganta cikin daular duniya da komi, amma ta kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali.
Rarrashi Ko ba ka da shi, ka gaya mata cikin daɗi.
saboda ba rarrashi, ba soyayya. Wata kuma sai ki ganta cikin babu, amma kullum cikin walwala da Saboda mijinta fa ya fita babu, ya dawo babu, amma ba zai shigo mata, zai shigo mata da kalma mai daɗi.
Wala take da kwanciyar. Mai daɗi.
Wancan na fita ban samu ba.
Ai mu mata a duniya ba abin da yake burge mu irin magana mai daɗi.
Ki yi haƙuri kaza. Sai ki ga ta dawo kuma tana ba shi haƙuri, ba komi wani, Allah zai hore, insha Allah, Allah zai baka.
Ashe kin gane wannan.
Sai ta koma lallashi ita kuma.
Ashe Hajiya Fa'iza kin gane wannan darasin.
To amma kai wai kana gani wani sai ki ga ba in kina akwai mazan da ba za ki ga ya ajiye miki komai, sai ki je na to me baki da shi, na ajiye miki komai, me baki da shi, me kike so, ni da Allah kin dame ni.
Gadara. Me baki da shi? Sosai. Kin dame ni. Kai na ciwo yake.
Sai ki ga Ke kina mata kallon rufin asiri, ita kuma tana cikin kunci da damuwa da tashin hankali.
Ke kika ɗora masa ciwon kan. Ni na ga mutane da yawa wallahi a rayuwa da suke da irin wannan matsalolin, suna cikin wannan damuwa, miji ba shi da lokacin ki. Shi yasa ni har ga Allah zuciyata tana son mai kyautata mini.
Sosai.
Zuciyata tana son wanda yake da bani lokaci, duk kankantar lokacin shi zai baki, ya ji ku damuwarki, ya ji matsalarki, ya baki shawara.
Sosai.
Idan kina da wata illa ya sanar da ke illa. Ni ban yadda miji na zauna da shi ba zai dinga gaya min kuskure na ba.
Sosai.
In na yi mishi ba daidai ba, wance ba na so kake kuma. Shine abu mai kyau, amma ba namiji ya riƙe ki a ransa. Wai haki zaunar da shi kina tambaye shi wai wane mene maka, wane Kuma auren sai ya mutu, ƙarshe sai ya dinga ce ai ke kika ce ba kya son zama da ni.
Ai ƙwararre ne. Kuma ya miki shiru. Kuma ya san akwai ma. Bayan kuma shi ne ya asasa rashin zaman lafiya.
To da ya zauna tun farko tun farko kun fahimci juna da shi, wallahi da auren bai mutu ba.
Sosai. Ai inda akwai fahimta, akwai macen da zaka san a mata kala kala ne. Akwai in kana fahimtar mace, akwai macen da zaka san in na tafi wannan macen zuwa lokaci kaza ba za ta damu ba. Akwai macen da kuma zaka fahimci wannan fa tana buƙatan kulawa, wannan kullum tana buƙatan mijinta kusa da ita. Kai, in na yi tafiya na kai lokaci kaza za ta iya shiga damuwa.
Damuwa.
To kaga zaka zo kai adjusting, zaka in mai tafiyan ne zaka iya cewa to ta zo mu je tare, ko kuma ka nemi wani solution, saboda ka san akwai macen da in zaka yi wata da watanni ka tafi, wala ko a jikinta lafiya lau ita Hankalinta kwance.
Wala ko a jikinta sosai tana zaune hankalinta kwance.
To amma akwai macen da ba ta son haka.
Da yi wa mace alheri.
Sosai.
Matarka yi mata alkhairi, ba wai sai alherin wai ce fa ne ba. Wani an faɗa ka sai a ce mata son abin duniya, ba haka bane.
Ba san abin duniya ba.
So, kin ga
Ai alheri da ai yanzu Sakina, a misali me dai naira dai a ce 1000 dai ita ce dai wannan dai, ko za a ce yanzu ko ƙaramin yaro ana bashi kyautar 1000. Yanzu a ce mijinki ya tsare miki komi, ya yi miki cefane da komi da komi, a misali komi kina da shi, sai ya ɗauki 1000 sai miƙa miki ya ce Sakina gashi, sai kika ce na menene?
Kyauta ya ce miki in riƙe. Za ki ji daɗi.
Sai ce a baki nai sa kati.
A baki ne.
Wallahi har zuciyarki sai kin ji wani irin daɗi.
Maza fa ko wallahi na maza da za su gane yi wa mace abu ko zauna lafiya.
Ba wai abu mai yawa ba dole.
Ita ba mace ba rarrashi take so.
Kankantan alkhairi ita tana son dai kawai kai mata.
Ita kawai mace so take ka bi ta, ka rarrashe ta.
Wani lokaci alkhairin ma ya zama na kalma mai daɗi ne kawai.
Kin ga fa ko namiji ne zaki masa laifi, zaki mishi laifi, ki bi shi ki ta bashi haƙuri, zai fa haƙura, amma zaki ga bai sauka da wuri ba, saboda ai abin ya masa ciwo. Ita kuma mace fa za ka yi mata abu gagarumi, amma ka ce haba wanci, in ba ke ba isa ya mun Ke fa ke ce kaɗai a duniya fa da in kika yi muka ba nake rabuwa da shi, ke ce fa kaza kaza, haba wance na, to ai kai ne kaza, shikenan.
A lokacin ma sai ta yi dariya. Haƙuri. Ya wuce kuma.
Wallahi ya wuce har cikin ranta.
Ai mun fi maza saurin yafiya.
Saboda nuna mata da kai ai tana da muhimmanci a rayuwarka. Ai kuma wallahi ƙarya kake yi.
Rayuwarka sosai. Sosai. Ai mace ita tana son kalma mai daɗi ko na ƙarya ne.
Ko tashi kai baka da kuɗi, sanar da matarka, wancan zo, wallahi kin ga yau tashi ne, maybe ka saba bata 2000 ne, kuɗin cefa ne, 2000 ma na tashi da ita ki Wata ma 'yar son miji, 'yar soyayya, miji ta ce a wallahi kaga wani ka bari, kaga muna ma da ragowar miya ko muna da ragowar kaza.
Wallahi ban da kuɗi, amma yau dubu ɗaya ce ma, ko 500 ce. Za ta ban maka. A'a, ka riƙe kawai. Miya kaza. Ko kuma ranar ma ka bani kaza ina da canji, sai ka ji shi gurin ta.
Ai in dai namiji zai saka wa mata rayuwar shi ko wallahi ba ta masa ƙarya ba.
Wallahi ba ƙarya, sannan ran da baka da kuɗi tana da shi, wallahi sai ta ɗauko ta baka.
Komai za ta gaya mishi gaskiya.
Za ta ce, "Ni ina da shi gashi."
Amma idan ka yi wa mace ƙarya ko kuna rayuwar kumu za ta zama mara gaskiya.
Sosai.
Kai mara gaskiya.
Kai mara gaskiya, ita mara ita ma ta koma ɓoye maka abin tana da shi.
To wace rayuwa ce wannan? Kuma wallahi har ƴaƴanku zai shafa.
Sosai.
Sai ka ji an ce ai shi abba ba a yi masa ƙarya ba baya fahimta.
Ba a Sai kiga ta koya ma yaran ƙarya, ƙaryan da take sitira suna son abu ba za su samu, sai ku ce mai kaza za ku ba kazan ba.
To. Kaza kaza. Amma idan kuka samu fahimta da matarka abu ne mai kyau.
yaran ka sa matarka ta dora yaran ka kan tarbiyyar ƙarya.
Amma gaskiya wannan rashin fahimtar da dishi yake da walwala al'amari.
Sosai.
Matarka ta zama abokiyar rayuwarka, matarka ta zama ita ce rayuwarka.
Maza ba sa natsuwa wurin neman aure, mace ba ta natsuwa, kawai in an haɗu soyayya ake duba.
Soyayya.
Ba a duba cewa zaman nan ana son a yi shi ne na dindindin.
Ni na iya gaya namijin ce zaka iya riƙe ni?
Sosai.
Ba ƙarya.
Ai kina da gaskiya.
Sana'ar ka za ta iya riƙe ni?
Sosai.
Ba wai a'a mai kuɗi ba, ba hamshaki ba, amma za ka iya Shi ne gaskiya.
Riƙe ni. Shine gaskiya.
Babu kunya. Za ka iya. Akwai namijin ma da ke kina ganin sa ke san zai iya riƙe ki.
Sosai.
Akwai namijin da ta ga rawar kai ne da ɗorawa kai hidimar da fa ba zai iya ba fa.
Zai iya ba sosai.
Wai sai je ya ɗauko ƴar gidan wacce sun fi ƙarfinsa, wacce matar ko sakin ta kai ta koma gidansu za ta ga to me ba na samu a gidanmu.
Sosai sosai.
Duk inda kake zuwa muna zuwa.
Sosai.
Ɗauko 'yan gidan wanda suna ganin mutuncinka, za a ga darajarka, abin da ka ba su za su ga girman shi.
Sosai. Girman shi.
Amma ka tafi ka ɗauko 'yan gidan wanda gaskiya 'yar hutu ce fa.
Tana za ta maka ma alfahari, to ina rabu da kai sai Duk abin da nake samu ina samu a gidan mu, sai me?
Sai me?
Da sauransu.
To kar ka tafi rawar kai saboda soyayya ta biye maka zuciya, ka je ka ɗauko matar da tafi ƙarfinka.
Ka fahimci mace da za ka aura, ita ma ta fahimce ka, ka zauna yau in kun haɗu, wance ina son ki kuma auren ki zan yi kaza da kaza, amma dan Allah ina da hali kaza, ina da kaza, ina da kaza.
Ka je ka ɗauko yarinya. Ni zan iya. Yau wani namiji ne idan aka mi kaza ina da fushi.
Me son kaza kaza ba na son kaza, ke ma wance dan Allah ina son ki gaya min tsakaninki da Allah.
Ina da fushi.
Ki gaya min matsalolinki da inda in aka miki ake bata miki, da inda aka miki kike jin daɗi. To in ka gaya mata haka, ita ma in Allah da ta yi ƙoƙari ta ce to ni ma kaza kaza.
Hajiya Fa'iza.
Kai tsaye ma ka iya ce mata ni fa ina da fushi.
Akwai wani abu da nake so in ƙara baki wani darasi a kansa. Kin san me darasi? Namiji ne zai zo ya haɗu da mace. Yana tare da matar shi, uwar 'ya'yan shi da suka yi shekara kama 20. Ai duk matar da ta shekara 20 a gidan miji ba macen wasa ba ce.
Sosai.
To sai namiji ya ɗauko mace.
Ai na ganin ma wannan macen ko me za ta maka ta cancanci haƙuri.
Alhamdulillah Sai ka ɗauko macen da aka ce wai so kake ta zama irin wannan matar taka ta gida. Dan Allah, dan Allah ka yi wa wacce ka ɗauko sabuwa adalci?
Ba zai yi. Baka mata ba. Ai ko da yaushe
Matan yanzu halin su ba irin matan da suka wuce bane ba.
kan ma in katse ki, Hajiya Sakina, ki san me yake ci min tuwo a ƙwarya ni kuma ta wannan fannin? Alhamdulillah da kika kawo wannan magana. Namiji ne kamar yadda kika ce sun shekara 20 ko 20 da wani abu da matar shi, shi kuma aka bibiya yayi shekara 50 da wani abu shekarun rayuwarsa.
Yawwa eh.
Sai ya je ya ɗauko yarinya ya shekara 24 da 3 da 5.
Sha ma ke kina sha.
Ko sha. Kuma yana son wai ta zama macen nan ne wannan shekara, Kuma yana son yadda wannan take mu'amalantar shi wanda ta tun tana yarinya har ta goge ta zama ƙwararra, wai ita wannan yana son cikin watannin da ya ɗauko ta ita ma goge, Ta zama irin wannan.
Me kwakwalwar mai shekarun. Ta zama irin wannan. Wani ma kai tsaye zai ce miki, wani mata zai miki ni mata ta ba irin wannan rayuwar muke ba.
Kuma treatment ɗaya yake musu. Kina mai abu ba kaza take mun ba.
Amma me ni matar ka ce matar ta tsohon yayin
Sai ki mai abu sai ya ce miki wani ba haka ake mun ba. A ita wannan tana buƙatar nurturing, yarinya ce. Kuma a hankali ita ma wancan fa a hankali ta goge.
Ke ki ɗauke ma yarinya, ki ma ɗauke yarinya. Matar da ta yi aure shekara 25 ko shekara 20, wala ba irin matar yanzu ba ce.
Ba za ka haɗa ta da wanda ka aura yanzu ba. Sosai.
Matar yanzu yar kakkafiya ce.
Sosai.
Ba irin wani zauna a hankali ka nuna mata rayuwar da kake so, kuma ba ta ƙarfi ba, ta lumana, ta kulawa, ta jin daɗi.
Ka nuna mata. Ta lumana. Ai, mazan Sosai.
Amma idan ka ce wai irin uwar gidana nake, ai ni uwar gidana mace ce mai kaza.
Kin ga ya ma yi ma kanshi illa. Gashi yana sai ya sa ta abin da ba za ta iya ba. Ga mu matan yanzu da shegen kafiya.
Kafiyar bala'i.
Ga mu kuma ba ma son haɗa mu mace ta tsana ka haɗa ta da wata mace. Ai daga ran da kace za ka haɗa ta kana son sai ta yi abu na mace kaza. Kana son kuma ka mata na karan tsaye.
A, ni ma gaskiya ba zan ɓoye miki ba.
To ita kuma kai tsaye za ta nuna maka taurin kai, za ta nuna maka baka isa ka lankwasa ta ba.
Ba zan ɓoye miki ba ko? Ni kaina a rayuwata na tsani idan zami da kai abu.
Kai comparing ina da wata mace.
Ka taya ka ce min wai ai a'a matarka, ni ko zancen wata mace bana so ka mun.
Ai daban Daban take.
Bana so ne maka. Na matarka ni ma bana so kai mata nawa.
Sosai.
Ko kalli abin da nake maka, kai min shari'a, kai min hukunci da shi.
Akwai inda ta fi ni, akwai inda na fi ta, akwai abin da ita kadai za ta iya yin shi, akwai abin da ni kadai ce zan iya yin shi.
Kuma akwai wani matsala, sai namiji wai ya auri mace Sai ya tafi yana ba uwar gidan shi labarin matsalar da suka samu. Uwar gidansa baba ta ce ko yadda ce ko ta daura muku aure.
Ina fa?
Mu mata a cikin hira za mu yi wa kishiya illar da wallahi har abadan ta tafi kenan.
Ina fa? Sosai. Sosai.
Ai wallahi wane, to ai kai ne ya za, ai ka san matan yanzu su waye waye.
Sai a hankali.
Gani kake kan duk duniya matarka mutuniyar kirki ce, amma a ɓangaren kishiya wallahi wallahi babu mutuniyar kirki sai ɗan ai babu ma.
Cikin kisa da Kishiya. Ba mutuniyar kirki. Sosai.
Ni kaina ban ce wai zan iya gaya maka abu mai kyau akan matarka ba, saboda me yake faruwa? Allah ne kada ya san sirrin zuciyar mutum.
Ai yanzu da yawa aure an kashe su ne ma, kishiya tana kashe aure cikin kisa da Cikin murus.
Ni na gani. Muris ba malami.
Sai ki ji ma mijinta yana alfaharin matar shi ba ta da matsala.
Ba ta da matsala.
Wallahi ita ta kashe mai aure.
A'a, ita ta saboda ne duk abin da za su yi da amaryan nan sai ya je ya ba uwar gida labari.
Cikin kisa da kisisina. Ko wauta amarya ta sai ki ji ki ga yarinyar nan ta je tana kaza, ki ga wannan ta zo.
To ai ka san su ne yaran nan, ai ka san wace.
Hankali Kai ma ka san su ba sa tankwarwa.
To za ko ta ce auren ta ya mutu ta ringa yar TikTok ce, wai saboda uwar gidan ta ce masa wai yar TikTok ce.
Sai ka haƙuri, sai ka kaza. Kiga.
Kuma ba ai ba. To na yadda yar TikTok ce, nuna
Ki ga rashin fahimta. Ka je ka zauna ka fahimce ni mana, wance an ce ki ita nuna mun, ka je ka bi shafin ta ka ga meye take yi, ka ga abubuwa mana.
Ita da ta kawo gulmar yar TikTok din ce nuna mun.
Ta nuna maka ba.
Amma saboda kawai da aka yi case din, wallahi da mu aka yi case din, cewa uwar gida na ba za ta ga yin ƙarya ba, na yarda da ita ɗan.
Amma ka Kin gani ba? Kin gani ba? To wallahi akwai wacce akwai wacce na sani, ita kuma yadda ta yi ta kashe ma amarya aure shine, sai kika ga da aka yi aure sai ta zo ta dinga wasu abubuwa.
Nace la ila, nace don Allah ka yadda da wannan zance.
Uwar gidan nan suna zaune da ita shekara da shekaru, ba ta da wata matsala. Yarinyar nan na shigowa, wallahi ta haife ta. In gaya miki haka kawai uwar gida sai ta yanke jiki, sai ta faɗi.
A ce aljanu.
A ce aljanu. Sai kiga ta ce sun je gurin magani, sai kiga ta tana to masu maganin nan ni ba yadda nake da su ba, amma cewa suka yi ture aka mu matar ka ta mun ture, amma kaga ba za a yadda da su ba, sai su bi su haɗa ta. Muna zaune da yarinyar nan lafiya, tun bai yadda, tun bai yadda har ya yadda rana ɗaya ya ce mata ni ki tafi kakki kashe min mata, kuma wallahi ba ta yi ba.
Makirci. Da su kuma matan. Kuma su ma matan da su je amaran shegen rawar kai, na gaya miki kamar ɗazu da muke magana.
Dama mana.
Rawar kai, kin zo kin tarar da mace da 'ya'yanta, sai wai ke miji ya fi son ki na menene?
Na fa.
Ni ko so ni iya so na.
So ni iya so na. Kawai ni tsaya ni dama ni in ba zan haɗa kaina da ita ba, kuma ba na son ka haɗa ni da ita.
Ba maganar wai ta ya ban haɗa kana da uwar gidanka ba, zai taɓa yiwuwa ba.
Ka so ta iya san da kake mata, ka so ta iya, ka yi min abu na iya ni, kai mata abin ta iya Kowace ta tsaya a boundary ɗinta.
San da kake mata. iya ita. Shi kenan zance ya ƙare. Amma wallahi da kike gani.
Tsakanina da ita girma ne ko ba komi, ko ba uwar gida bace ba, a shekaru ma dama ta girme ni, kuma zan mutunta ki.
A ni kuma wallahi kin gani na? Ni ba wai ban taba zuwa a rayuwata na ce na tafi a matsayin uwar gida ba, amma Allah yana gani ina respecting uwar gida. Ina girmama uwar gida. Saboda me isa nake girmama ta? Baki san rayuwar da suka yi da mijinta ba.
Sosai.
Faɗi tashi, wala Allah yunwa, in shi ruwa, ta haƙura da shi. Ke kawai saboda ke ce mai son rawar kai, daga zuwa ki ce ya kore ta.
Sosai. Kuma za ki ga so da yawa wani lokaci kuma za ki ga wani lokaci kuma ni nakan ga wani lokaci nakan ci ko da yaushe, ko a nan mun sha hira.
Ai, ba zai ki adalci ba.
Wallahi so da yawa in kika ga uwar gida an wulaƙanta da ita, ta wulaƙanta kanta.
A'a, ta riƙe mutuncinta.
Akwai uwar gidan da za ki ga ita ce za ta zage ta wulaƙanta kanta. Wallahi duk yanda aka auro miki amarya, in kika respecting kanta, duk zafin kanta sai ta watsar da shi. Kika kama kanki, kika ja gefe, kika nuna ke ba sa'a ta bace ba.
Kanki. To ai daga sanda aka kawo ta abin da za
Wallahi duk rawan kanta ta shafa ma kanta lafiya. Amma wata sai kiga sai ta zubar da kanta a ganin kishi, an mata kishiya, zafin kishi nan kuma sai ki ba da ita. Kuma mace duk zaran kika yi kishi a gaban ta, kika yi kishin hakwa, kika zubar da kanki, to wani girman ki ya kare a gaban
Har na tuno da wani labari. Na tuno da wani labari, bari in baki. Mace ce fa tana zaune da mijinta, shi irin namijin nan ne mai son ya ga mace ta yi gayu, an saka ƙananan kaya, an dai saka, kin gane, abubuwa. Ba ta yi. Da ya mata magana ta ce ita wallahi ba ta dinga saka kayan bacci ba ne, mai isa kaza, ita ba Eh, sai tafi ya je ya aure.
Ita ba yarinya bace ba. Ki san dama
Sai rana ɗaya ɗauke ta suka je gidan amaryar. Ita fa uwar gidan sai ta ga amaryar ta ci ƙananan kaya, ta saka wando.
ta gani.
Kawai bari kicin ya ce kawai na yana dawowa ya je gidan. A'a, sai ga uwar gida an ci.
Dariya fa za ta bashi.
Dariyar ma ta bashi.
Kwashewa zai da dariya.
Yana cin abinci ya ce sai ya kyalkyale da dariya.
Dariya.
Ni dariyar me kake min? Ya ce a'a, wani sabon yanayi na.
To kin gani ta zubar da kanta.
To, ki yi abin da kika sani ba abin nuna bane.
Ai duk lokacin da duk shekarunki, ni na kan ce duk shekarunki in mijinki ya nuna miki yana son abu a gurin mijinki, yarinya ce ke, ki yi shi.
Iya haƙuri. Wala akwai wata da na sani ko duk wani abu da kika sani na gyaran jiki.
Shi zai sa ko wata ta zo duk rawan kanta in ta zo sai ta sara miki.
Ta yi aure wajen shekara 28 kusan 30, amma in kika ganta ko wala mu ɗin nan duk caki duk mu ɗin nan ca zaki yayyanta ne.
Kin gani ba?
Saboda kullum To dan Allah, wannan kowace irin kishi aka mata ba dole ta kalle ta ta ƙyale ta ba.
Gayu. Kullum yana duba. Kina ji ko? Wallahi ma ai macen ma da kina ganin ta kin san cewa gyara ne, kwalliya ne, kula da mijin ne.
Sai ta ba ta tsoro. To kin gani? To yanzu in kishiya ta zo, duk kulanki mijinki ba zai ce saboda ya ƙara aure kike yi ba.
Kuma ce ake yi ta mallake mijin.
To kin gani?
Asiri ta wa mijin.
Kin gani? To kin ga ko da yayi aure ba zai ce ai saboda na yi aure take yi ba.
Kuma miji za ta ɗauko mishi, zai ɗauko mata hidimar duniyan nan ya ɗora mata, ba ta gajiya da shi.
To kin gani? To yanzu kin ga kin ga inda uwar gida suke matsala yanzu, sai su saki jikinsu.
Girki ne, yin hidima da miji. In a Ga wani hali, ku yi haƙuri fa.
Su yi bararraje wai su sun kama gida. Sai ki ga sai yarinya ta zo tana wallahi sai yarinya ta zo tana ta kwalita kuma sai a dawo jin haushinta.
Ku yi haƙuri iyayen gida, kar ku ce da ku muke. Kin san me? Saboda rayuwar nan ka taɓa amaran ne, ka taɓa iyayen gida.
Sosai duka. Kowa na da nashi matsalar.
Su iyayen su ama iyayen gida kullum daga sun shekaru da miji, ai miji ya zama tamkar ɗansu.
Sosai. Kuma kin san me babban abun ma haushi ma? Za ki gani duk wani abu ta ma daina yi, musamman tana da yara manya, ta saka musu wai babansu.
Wallahi wallahi da gaske ne.
Su ne kula da babansu, su ne abincin babansu, su ya dawo yau kike wata ko tashi ta bar inda take ba za ta yi ba, sai da daga nan za ta ce mai sannu da zuwa baba, wance kai mai abinci, wance in ya ce shayi yake so, wance kai mai shayi, wanka, wance kai ma baban ku ruwan wanka.
Baban wance daga baban ku ya ɗauko mishi abinci. Ɗauko kula da mijin. Eh, saboda akwai kina ganin wai ai ya zan dafa mishi.
Kin sakan ma 'ya'yanki hidiman mijinki baki ɗaya.
Ba daɗi. Kuma akwai wani abu akwai wani abu da hira wannan maganganun namu, idan za mu kwana mu yi, mu kuma kwana mu kuma tashi, wallahi ɗora za a yi ta yi.
Wai ke kina ganin ke kin yi 'ya'ya kun kai wasu shekaru. Sosai.
Amma akwai wani abu da shi ma a nake so na ƙara jan hankalin mu iyaye mata. Kin san tarbiyya yawanci ta uwa mace ce.
Sosai.
Namiji shi wani jigo ne na rayuwa da shi zai tarbiyyantar da ke, ke ma ki tarbiyyantar da 'ya'yanki.
‘Ya'yanki.
Amma saboda namiji shi ba zama kuke da shi kamar ba zama suke yau gudunmawa ta ke ta uwa ya fi yawa.
Gudunmawarki ta fi yawa a rayuwar ‘ya'yanki.
Akwai wani kalmomi da muke yi, mu gyara dan Allah dan Annabi, mu iya magana a gaban 'ya'yanmu, mu san lafazuzzukan da za su dinga fita a gaban 'ya'yanmu. Kin ga dangin miji, kin ga dangin ki, abu ne masu muhimmanci a rayuwarku da 'ya'yanki wallahi.
Sosai.
Idan kika zauna da 'ya'yanki kina kushe musu dangin uba, to haka za su rayu. Dangin babansu ba sa son babanmu.
Sosai.
Idan ta taso dangin ki ma sun mun kaza, dangi na sun mun kaza, to haka su ma 'ya'yan za su tashi da wannan dangin naki.
Su ma su ɗora nasu a kai ‘ya'yan nasu.
Za ki iya mutuwa. Yanzu mutuwa nan da ba kwankwasa ƙofa take yi ba, da wa za ki bar su 'ya'yan?
Sosai. Sosai.
Da dai dangin naki ne ko dangin mijin. To idan kika yi haƙuri, 'ya'yan su taso su gani, ai ba makafi ba ne. Ni da in zauna in gaya wa ɗana ana min mugun abu, gwanda ya gani da idon shi.
Su su tantance da kansu. Gara su gani. Sai ya fi.
Saboda uwa ba ta yi wa ɗa ƙarya, shi faɗa abin da ya ɗauka a duniya har abadan mahaifiyarka ba ta yi maka ƙarya ba wallahi.
Mama shi ba ta faɗi ba daidai ba sosai.
Uwarka uwa ita mai gaskiya ce.
Haka duka muka ɗauka.
To dan Allah, tunda muka zama masu gaskiya a wajen 'ya'yanmu, mu zama masu gaskiya har cikin zuciyarmu.
Na'am. Mu riƙe gaskiya. Na'am.
Idan ɗanki ma umma na ga miki kai ba komai, ku zama masu haƙuri, ku yi kaza kaza kaza, wallahi 'ya'yanki zaki taimaka.
Wata rana su za su gane da kyau an daɗe ana cutar mamansa, haƙuri gare ta.
Haƙuri ne da ita.
Sosai.
Umma gaskiya kin yi haƙuri, to haka ake so rayuwar ka zama.
Haƙuri haka ake miki? Sosai. Na'am.
Amma idan ya zama mun zauna muna wannan abu, akwai matsala gaskiya da wannan.
Lokaci ya rare mu, na'am. Na'am, gaskiya maudu'in namu ba tsayawa zai yi ba, amma kuma lokaci ya kaji kina gajiya Sakina za mu ƙara gayyatar ki domin mu ɗora daga inda muka tsaya.
Yana da to na gode, na gode, Allah sa an ji daɗin wannan, a amfana da shi.
Muna godiya sosai. Na'am. Na'am, na'am, muna godiya sosai.
Burin mu a ji ba wai a ji ya wuce ba.
A amfana da shi inda ake da kuskure a gyara.
Burin mu a ji a amfana dan Allah a gyara. Mu ma inda muka yi kuskure, to da Allah ya mana afuwa, saboda kun san mu mata da faɗar wani lokacin ba daidai ba.
Na'am, muna godiya sosai. To ai mana afuwa. Da na'am sosai, kuma ɗan adam ma da ajizanci a koda yaushe.
Ajizanci, mun faɗi kowane side, amarya ne ko kisan ɓangare yanzu mata su fara cewa wannan sun zauna sai zagin uwa, a'a ba ko ba wata amarya, wallahi ni kowa ya zo faɗa gaskiya nake akan shi.
Na'am. Sai ki ji ce ko dai amarya ne su ko kuma kaza, babu. Sosai, dama ita gaskiya in ta zo ka faɗe ta.
To da Allah faɗa kake yi, to dan Allah mu gyara dukan mu, mun gode, Allah sa mu dace.
Na'am, to muna godiya sosai, muna godiya sosai. To masu kallon, fatan kun bibiyi shirin tun daga farko har zuwa yanzu, kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin, amma ina ga za mu ƙara gayyato Hajiya Sakina Abdulmumin domin ta zo ta dawo ɗakin shirin domin mu ci gaba daga inda muka tsaya. A madadin ni Fa'iza Ali Yakubu da kuma Hajiya Sakina Abdulmumin wata ta taimaka wajen ganin shirin ya zo muku haka.
Maka insha Allah.
Manufan mu dai kullum tare shine mu gudu tare mu tsira tare, ba fatan mun ilmantu mun kuma faɗakartu, da fatan za mu gyara inda muke da kuskure. A madadin hukumar gudanarwa ta sashen Hausa ta Kaftan TV da shugaban sashen Hausa na Kaftan TV wato Umar M Gombe da kuma shugaban sashen Hausa baki ɗaya wato Ruben Okala, a madadin wato waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala, muke cewa Allah ya sada mu da alkhairin sa, amin summa amin. Bisalam.